In Allah ya kai mu, inda za mu karkata ga ɓangaren kiwon lafiya, ado da kwalliya da ma wasu shirye-shirye.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirye-shiryen ya zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, da wannan muke cewa ku huta lafiya, bisala.
Masu.
Yanki ɗaya, al'umma ɗaya, ƙabilu daban-daban. Kasance da shirin al'adunmu gadonmu a duk ranar Alhamis a jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Ba ni labari.
Labarin me zan baka?
Kowane irin labari ki bani, saboda ina so in ji muryanki ne ta yi min daɗi.
Ni ban iya bada labari ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Ban san shi ba. Za ki bani labari ko sai ranki ya ɓaci? Ke! Me kike a nan gurin kin tsaya kina kallon mutane? Bar wajen! Za kina kallon mutane. Ina jinki.
Ka samu damar da zaka bautar da ni amma ka kasa. Ina son baka shawara. Ka daina kasa da cika baki idan ka san ƙwarewarka bata kai ba. Ga wayarka. Na baka. Ka shaida fuskata duk lokacin da ka gani, ka daina sauran cika baki.
Zee Musa, kin san gayen nan ne?
San shi ba, ban san kuma shi ne.
To ko ma waye shi, sai ya zama nawa.
Labarina, Labarina.
Ba ni wani labarin, wannan ya yi gajarta.
Duka labaruka na gajeru ne.
Saki ta jerowa, ina jinki.
Wata rana, wasu Yahudawa suka je wani babban gari na musulmi, sai suka ce a zo a yi muƙabala. Sai musulmi suka wakilta Shehu Jaha a matsayin wanda zai tsaya wa musulunci. Aka taru a wani babban fage. Shehu ya iso a kan jakinsa, ya sauka, ya ɗaure ta a gefe. Sai aka fara.
Malamin Yahudawa ya ce zai yi wa Shehu tambayoyi guda uku. Idan ya amsa su, sun yarda Musulunci gaskiya. Tambaya ta farko, sai suka tambayi Shehu, suka ce ina ne tsakiyar duniya? Sai Shehu ya tsaya ya ɗan yi tunani, sai ya nuna inda jakinsa yake, sai ya ce a nan tsakiyar duniya take. Shehu ya ce ku auna daga inda jakin nan yake zuwa bangon duniya na gabas, sannan ku auna na arewa, sannan ku sake aunawa na kudu da yamma. Idan kun ga bai daidai ba sai ku ƙaryata ni. Sai jama'a suka yi tafi. Sai malamin ya ce mun yadda. Amma ga tambaya ta biyu, ka faɗa mana taurari nawa ne a sararin samaniya? Sai Shehu ya ce yawan taurarin da ke sararin samaniya daidai yake da yawan gashin da ke jikin jakina. Malamin Yahudawa ya ce me hujjarka? Sai Shehu ya ce ku ƙirga taurarin da ke sararin samaniya, sannan ku ƙirga gashin da ke jikin jakina. Idan kun ga bai daidai ba sai ku ƙaryata ni. Nan ma suka ga bayar da za su yi su ƙaryata shi. Sai suka ce to mun yarda. Sai malamin ya ce to ka gaya min zirin gashi nawa ne a gemuna? Sai Shehu ya ce yawan gashin da ke jikin gemunka daidai yake da yawan gashin da ke jelan jakina. Malamin Yahudawa ya ce ina hujjarka? Sai Shehu ya ce a gwada a gani, a riƙa cire gashi ɗaya daga jikin jelan jakina, a cire gashi ɗaya daga gemunka, za a ga sun ƙare tare. To sai malaman Yahudawa suka ga bayar da suka iya, sai suka tattara kwamatsansu suka koma. Mutane suka yi ta murna suna yaba baiwan Shehu a gari.
Ok. Ba laifi, wannan labarin ya yi daɗi.
Don Allah ina so in tafi gida, za mu je.
A wace unguwa kuke? Ina ne gidanku?
A Tudun Wada muke.
Tudun Wada?
Eh.
Me sana'ar mahaifinki?
Mahaifina ya rasu, amma dai mahaifiyata tana sana'ar ƙosai.
Sana'ar ƙosai? Ashe ki 'yar matsiyata ce.
Talakawa dai baba.
What is the difference, man? Me bambanci?
Ba bambanci.
To kaji, su ma sun bi ka sanin kansu. Ungo buɗe, zala buɗe bayan motar nan ka ɗauko min jaka. Sauri mana da Allah. Me sunanki?
Sunana Sumayya.
Sumayya? Amma a gidanku wa kika gada kike da daɗin murya haka?
Wallahi ban sani ba.
Ba ki sani ba? Eh? Ga wannan ko?
Na me wannan?
No, na baki ne kawai.
A'a, na gode, ka bar shi kawai.
Saboda me?
In na je gida mahaifiyata za ta tuhume ni kuma ban san me zan ce mata ba.
Sai ki ce wani ne baki mana.
Ba za ta karɓi wannan hujjan ba.
Dole sai kin karɓa saboda kuna buƙatar irin waɗannan kuɗaɗen. Zan haɗa ki da ɗaya daga cikin yarana, in je gida zai bayani yadda ake ka samu.
Hakan ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri ka bar shi.
You are very stupid. Karɓi mana da Allah. Ana baki abu kina raina mutane hankali? Idan kika kuskura na ƙara zagin ki, sai na wanka miki mari. Sannan daga yau duk lokacin da kika shigo makarantar nan, ni ne mutum na farko da zaki fara zuwa ki gaishe da shi kafin ki fara duk waɗansu harkokinki. Ki.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci ba ne.
Bayan ka ɓata min mota, ka zuba ƙasa, ka zo ka ce min mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake korar hayaki da tsatsar inji, inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Na ce maka ka siyo BNC maganin sauro ɗan feshi ka ƙi. Yanzu gashi garin kashe sauro na mare.
To shi kenan, kawai daga kashe sauro sai ki mare ni?
BNC maganin sauro ɗan feshi shine amsa.
Shirin rahotanni ɗaya daga cikin jerin gwanon shirye-shiryen Gari Ya Waye, shiri ne da ke ba ku daman tofa albarkacin bakin ku.
Akwai section 22 da ya ba da gidan rediyo dama.
Duk zaɓen da za a yi da matasa ake ci, su ne kayan aiki tabbas.
Saboda yanzu idan kika duba yanayin yadda ake irin robbery ɗin nan da kidnappers da waye, da rashin aikin yi.
Da fatan gwamnati za ta duba wannan al'amarin kuma ta sauƙaƙa. Ni Zainab Baba Aliyu nake cewa
ya kamata a ce iyaye su zauna su ƙara da zage dantse.
Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Ya kamata idan samari za su yi aure su iya kasancewa su iya gane yaya macen ma take, tana da tarbiyya ko ba ta da tarbiyya.
Sannan kuma su kansu 'yan mata yanzu su dinga la'akari fa ba soyayyar da aka yi a waje ita ce za a je a yi a cikin gida ba.
Ku ci gaba da kasancewa da sashen rahotanni na cikin shirin Gari Ya Waye a duk ranakun Litinin da Alhamis, wanda ni Zainab Baba Aliyu ke kawo muku. Arewa 24 taku ce.
Tashar Arewa 24 ta kawo ziyara ƙasar Ghana cikin zangon Nima wanda ke garin Accra. Mafi akasarin al'ummar Nima na amfani da harshen Hausa, wa'yansunsu ma Hausawa ne 'yan Najeriya. Al'ummar Nima na jinjina wa tashar Arewa 24, sai ku biyo mu don jin tofa albarkacin bakinsu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sunana Alhaji Musa Mai Hula.
Halima Abdulrahman. Larai Maryam.
Amma Hashim.
Rukayya Alhassan Yakubu.
Umar Faruku Sarkin Gurmin Ghana.
Shefu Kulbila.
Daga Nima. Nima.
Nima. Nima. Accra, Ghana.
Ku dinga kallon tashar Arewa 24.
24. 24.
24.
24.
24.
Tasha mai matuƙar girmamawa da girgizawa da kamala da sukuni.
Arewa 24. Tamu ce.
Taku ce.
Canki abin da Elmo zai gabatar a yau.
Abacha da.
Gurin nishaɗi kowa da kowa.
Lallai za mu kai ku har can. A kusa ne wurin na shaƙatawa, dandali Sesame ne. La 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 la, dandali Sesame ne.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Ina nan hankalina a tashe, ina fatan dai bai miki komai ba.
Bai min ba, amma akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin matsala?
Ga dukkan alamu zai ce yana sona ne, ni kuma kin san ba zan taɓa son shi ba.
Amma ke me kika gani? Me yasa kika ce haka?
Shi ya bani wannan kuɗin. Na ƙi yadda na karɓa, ya fara zazzagi na. Ya kuma kafa min doka wai duk ranar da na shigo makaranta sai na zo na fara gaishe shi kafin na je na ci gaba da activities ɗina.
Dan ƙare. Lalle kuwa akwai yiwuwan zai iya cewa yana son ki. Amma dai kawai mu ci gaba da addu'a, Allah ya shiga tsakaninki da shi.
Ina su Mahmud?
Wallahi sai dai mu je mu duba su.
Amma dan Allah kar ki gaya musu komai akan wannan abin. Kin san halin shi, yanzun nan sai ya tada hankalin shi, kuma kin san ba wanda ya isa ya kwantar mishi.
Insha Allahu babu wanda zai ji, amma inda rabon su gani, kowa zai gani.
Ba ma wanda zai gani, kafin ma ya gani insha Allahu Allah zai raba ni da shi.
Ina da buƙatar kuɗi masu yawa, amma wallahi ban san inda zan same su ba.
Wai duk na gyaran muryar ne?
Wallahi kuwa, dan da ina da wani abin da zan sayar su isa, to da na sayar ko menene kuwa.
Kaga, kana iya zama wani abu a duniya, ba lallai sai waƙa ba. Saboda kawai ina ganin ka canza layi kawai.
Wannan shine burina, kuma sai ya cika ko halin kaka, ba zan canza ba.
Idan kuɗi kake nema ko suna, za ka iya samu ta wata hanya. Don ni ina ganin ko kuɗin da aka samu da kake faɗa, ba zan baka shawara kan ce kashe ta gyaran maƙogwaro ba.
Da ba shawara ka nake buƙata ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ina kuka je ne tun ɗazu muke jiran ku, kuma na ga tun ɗazu ku fito da lecture?
Wallahi wasu sababbin ƙawaye muka yi, shi yasa muka je muka ga inda suke zama.
To. Ku dai ba hankali da irin ƙawayen da za ku yi, saboda jami'a cike take da gurbatattun mutane.
Waɗannan ai ba su da matsala. Tsarin su ne ma yasa suka zama ƙawayen.
To ai shikenan.
Allah saka alheri, mu je. Ni yunwa fa nake yi.
Dama labarin duniya kenan wata rana.
Eh to mu jira su mana, ai za su fito dolan su. Amma kuma me suke jira? Ya ci ce yanzu sun fito, ga su nan ma sun fito. Kai mun kama ga time ya baya gaji, takalmi na duk kafan shi ɗaya wargaje a wargaje.
Ya ake ciki ne?
Na malola kun fito kenan. Mu tsaya dai.
Ni fa duk abin da malamin nan ke faɗi fa ban ma ji ba, hankali na gaba ɗaya baya gwam.
To ban gane ba, hankalin ki din yana ina?
Ke da ya kamata a ce kin sani kuma kina tambaya na?
Ke ba dai a ce wannan yaron ba. Ai it's too early a ce kina son sa, kina tunanin sa ma yanzu.
Wait, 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 guys. Ma actually wa kuke magana akan shi ban sani ba.
Tali, wani gaye ne haɗaɗɗe mai confidence. Ke kin san ina son guys masu confidence ai. Ha.
Ai duk da dai bani da hancin guda. Wata dai ta shiga hannu kuma ana dab da kama ta. Kawai yarinya da wa kika samu ne wannan da kike gani har kika sashi a rai haka?
Ke matsalar ki kenan. Zee Musa, me kike ganin za a yi ne? Ba ni shawara.
Ni dai gaskiya ban san ya zai ba, amma ai bai kamata ki je ki ce kina son sa ba gaskiya.
To dama ai bai kamata ba, amma in ta kama?
A ce in ta kama za ki je ki ce kina son sa.
Ha. To me kuma akan abin da nake so?
Ka impossible, ni dai ba za a yi haka tare da ni muna tare da ku ba. Wannan ai kayan kunya za ki jawo mana.
Gaskiya za ta zubar mana da
In dai ba kwa so na zubar muku da mutunci, sai ku san yadda za a yi.
Gaskiya za ki zubar mana da mutunci.
Banza, lokacin da zan yi ma kin sani? Kina wani magana.
Kai! Amma da kin yi disgracing ɗinmu, kin ci mutuncin mu a makarantar nan.
Wallahi. To shikenan, in ba kwa so a yi disgracing ɗinku sai ku samu yadda za a yi.
Za a samu yadda za a yi, kwantar da hankalinki.
Abu ɗaya ya kamata a yi.
Yawwa Salma, menene?
Excellency zaki sa ya jawo shi cikin group ɗin. In ya zo kusa da ke, daga nan komai zai yi.
Gaskiyan ki Salma. Daɗin Salma kenan, babu yawan magana, amma idan ta yi guda ɗaya sai ya fi na kowa amfani. Ko ya ke gani?
Yadda ta faɗa haka za a yi.
Abin da za a yi kenan yanzu, ke sai ki kira mana Excellence.
To mu je.
Allah idan na ci gwamna, wannan Professor Giwan.